Kasuwa na ta azabatar da al'umma, ana kallon gwamnati, ba 'yan kasuwa ake kallo ba. Ɗan kasuwa ne yau yake zanne kawai zai buga ya ji akwai oda kaya za ta fito daga kamfani, a ce a wannan satin ba kaya. To kayan da yake da shi nan take zai kara masu kuɗi, ba ma tare da fa ya tabbatar da kamfani ya kara kuɗi ko bai kara ba. Daga nan wurin ɗan kasuwa zai kara ma kaya kuɗi, ya buga ma kai ba wa kaya wannan satin daga kamfani, kawai ya ci gaba da kara ma kuɗi. Haka ake ta fama. Idan ana magana dala, an wuce magana dala ba. A ce da a yi saboda dala, ba magana dala ta tashi wani ba, dalar da ke tashi kullum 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 kullum. So gwamnati ta zura ido kan wannan al'amarin. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo wannan hardship da ake ciki. So shi yasa al'umma suke ta kiraye kiraye za a yi zanga-zanga. Ni kiran da nake shine gwamnati ka ta yadda, ban ce wai kasa hana al'umma yancin su ba, because wani abu ne a constitutionally an ba da dama yi, amma gwamnati ta yi duk abin da ta yi na maido abubuwa baya domin ta calming down ɗin wannan abin. Ka kalla, babu wani shugaba tun daga shugaban ƙasa ko ministocin shi ko wani da ke kira ga al'umma ko yake tsaratarwa cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, gwamnati na bakin ƙoƙarinta wajen daidaita al'amura domin a samu sauƙin rayuwar nan ko nan haka, babu ɗaya. Kuma an sa ido, kuma kullum ana ta wannan abin, ana ta haɗa shi. Na farko ba ana ta cewa ba amma san su shugabannin ba, kuma mutane sun ɗauka fitowar da su yi lokaci yayi. Saboda haka 'yan kasuwannin su bi a hankali. Abin idan ya zama wani kala, su kansu zai shafe su, ba gwamnati kawai abin zai shafa ba. Su yi haƙuri don Allah don Annabi, su sauƙaƙa ma al'umma, al'umma su ji sauƙin rayuwar nan. Ita ko gwamnati ta yi ƙoƙari ta ƙirƙiro abubuwan yi a cikin ƙasa wanda zai ba mutane ayyukan yi, mutum ya fita ya samu abin da zai yi domin ya dawo ya ci da iyalin shi. Idan aka samu natsuwa wata rayuwa, ba wani magana zanga-zanga. Kan me za ka yi to zanga-zanga ne? So ina kira gwamnati da al'umma mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ita wannan jiha tamu ta Katsina. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ita ƙaramar hukumar mu ta Kaita. Allah ya sanya albarkar shi da alkhairin shi a cikin dukkan al'amuran. Assalamu alaikum.